Abu ɗaya tak da kuke buƙata kafin fara samun kuɗaɗen ku in dollars. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo zan muku bayani game da wani abu mai mahimmanci guda ɗaya tak da kuke buƙata kafin fara samun kuɗaɗen ku in dollars. Idan har kana son ka fara samun kuɗin shiga in dollars, to wannan abu na da matuƙar amfani ka mallake shi. Ba wanda ma zai tsallake wannan abu, babu wanda zai iya tsallake wannan abu, kowa yana da bukatan shi. Saboda haka a wannan bidiyo zan muku bayanin wannan abu mai mahimmanci. Ku tsaya ku kalla bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ku amfana da abubuwa da yawa wanda zan faɗa muku a wannan bidiyo ɗin. Shin menene wannan abu da nake magana, wannan abu ɗaya tak ɗin nan? Wato wannan abu shi ake kira da domiciliary account, wasu suna kiran shi da dollar account. Shin me ake nufi da domiciliary account? Ya ya kamata ka mallaki domiciliary account? Ta wani hanyoyi ne zaka bi domin mallaka? Wasu abubuwa da ake buƙata domin mallakan domiciliary account? Duk a wannan bidiyo zan muku bayani yadda abubuwan suke. Sannan zan ba ku hanyoyi masu sauƙi da za ku bi wajen samun dollar account a ƙarshen wannan bidiyo ɗin.